Harija ce daidai da kai, kashi na biyu.
Yamma na yi Samir ya nufi gida cike da ɗokin cin amarcin da zai yi a daren yau. Ita kanta Nusaiba ta shirya wa daren nasa don tun a waya yake shaida mata ya je asibiti kuma an saka masa. Cike da fara'a ta tarbe shi, suna rungume da juna ta raka shi har ɗakin shi. Ta taimaka mishi ya rage kayan jikin shi ya shiga wanka. Yana fitowa ɗaure da towel tana kwance gefen gado. "Baby, baki buƙaci ganin abin da aka yi min ba a asibiti," ya faɗa yana goge ruwan jikin shi. "Ba fa iya gani ba Samir, har ji ma fa zan yi." "To me zai sa in so ganin ta yanzu?" Cewar Nusaiba tana ciza leɓenta. Ajiye towel ɗin hannun shi ya haye kan gado da take ya rungumo ta a jikin shi suna dariya. A hankali ya fara shafa mazaunanta don sun fi komi burge shi a jikinta. Maƙalƙale shi tai tana sakar masa wani sautin tada sha'awa a kunnensa da ke ƙara birkita shi. A hankali ya raba ta da kayan jikinta, ya cafki breast ɗinta guda ɗaya ya fara sucking ɗin shi cikin salon ƙwarewa da sanin makaman aiki. Mirgina ta ya koma kan gado, shi kuma yana samanta. Da anxiety ɗinsa was so high, ba zai iya ci gaba da jure duk wani wasanni ba. Sai ta yi ya fara zungura mata a hankali tana lumshe idanu. Ko da ta gama shigewa tana zuwa daidai zoben ta tare ta. Haka sosai ya faranta masa rai, ganin haka sai ya sa Samir ɗaukar aniyar huce takaicin shi na shekara da shekaru. Ya fara yi wa Nusaiba cin kaca. Ita kuka shi kuka, gunji sosai suke don ba zai iya misalta irin daɗin da yake ji ba, musamman da ya saita ta daidai. Samir fa ya ji hanya, yi yake kamar bai san ya gaji ba, tuni ita uwar tafiya ta gaji daurewa kawai take, shi kuwa ina wasa farin girki, duk ya galabaitar da ita. Lokacin ko da ya taho wata irin gunji da gurnani yake yi ga shigarta da yake da dukkan ƙarfin shi, aiko zobe ya matsa sama ya auna mata sauran zalmalulin shi duka. Wata ƙara ta saki tana neman agaji, amma ina, Samir idanuwansa har wani kafewa suke yi, jikinsa na karkarwa yana ƙara azama, a haka ya samu ya kawo yana wani irin gurnani.
Ya jima a kwance a jikinta kamin ya samu ya iya motsawa ya sauka gefe. Idanuwan shi ne suka buɗe ya kai dubansa kan zalmalulin shi wacce sai huci take yi. Ganin zoben can ƙarshe ga kuma jini a jikinta ya sa ya waigo gun Nusaiba a gigice. Ai kuwa ya yi baƙin kallo. Kumfa ne ke fita a bakinta, idanuwanta a ƙaƙƙafe. Da mahaukacin gudu ya sa kaya a jikin shi ya zura mata jallabiya. Ya ɗauke ta da gudu ya fice zuwa mota ya kwantar da ita. Ya ja mota da gudu suka nufi asibiti. Hankalin shi a tashe. Da sauri aka amshe ta zuwa emergency, likitoci suka rufa a kanta. Alhamdulillahi sun yi nasarar ceto rayuwarta. Ɗaki aka canza mata, aka sa mata ƙarin ruwa. Bayan fitan ma'aikatan ne Samir ya matsa kusa da ita ya riƙo hannayenta suna kallon juna ya ce hawaye na biyo idon shi, "Kin fi ni gaskiya Nusaiba. Zaman aure tsakanina da ke barazana ce ga lafiya da rayuwarki. Na amince da buƙatarki Nusaiba. Da zarar kin samu lafiya zan sawwaƙe miki.
Ki yafe min," ya faɗi idanuwan shi na zubar da ƙwalla. Murmushin ƙarfin hali ta yi da ƙyar ta ce, "Allah ya sa haka shi ne alkhairi Samir. Ina maka fatan alkhairi. Na san ka so ni ka so zama da ni. Sai dai ƙaddara ba ta tsara za mu rayu a tare ba," ta faɗi hawaye na biyo idanuwanta. Sun jima suna kukan rabuwa da juna har ruwan ya ƙare aka sa mata wani. Ya ɗauke ta zuwa toilet ya taimaka mata ta yi wankan tsarki, shi ma ya suka fito suka yi sallolin da ake bin su, sannan aka zo aka sa mata wani. Nusaiba ce da kanta ta hana shi faɗa wa 'yan uwanta ba ta da lafiya. Mubashir ne kawai ya sani, bai ji daɗi ba sam, don ya san dole yanzu Samir ya saki Nusaiba tun da zobe bai yi ba. Kwananta 3 a asibiti Allah ya bata lafiya aka sallame ta daga asibitin. Direct gidan su Samir ya kai ta. Yana parking ta buɗe mota za ta fita, da sauri ya kama ta ya rungume ta a jikin shi. Hawaye na bin fuskokinsu. Bakinta ya laluba ya sumbace ta na 'yan mintuna sannan ya ƙyale ta. Kallon ta ya a sanye yana maida numfashi ya ce, "Nusaiba, na yi burin rayuwa da ke amma Allah bai tsaro haka ba. Na sake ki saki ɗaya. Ina miki fatan alkhairi," ya faɗi muryar shi na rawa.
Takarda ya rubuta mata ya miƙa mata, ta sa hannu ta amsa, ta fashe da kuka ta fice daga motan ta shiga gidansu da gudu. Shi ma kuka yake, ya ja mota ya bar layin zuwa gidan mahaifiyar shi. Bayan ya yi fakin, ɓangaren hajiyan shi ya nufa, inda ya same ta ita kaɗai tana danna wayar hannunta. Sallamar shi ta sa ta ɗago kanta, ta ji muryar shi kamar kuka yake. Kusa da ƙafafuwanta ya je ya zauna, ya kasa cewa komi sai hawaye yake bin idanuwansa. "Samir, in ba so kake zuciyata ta buga ba a halin yanzu, kai min bayanin abin da ya same ka kake kuka," cewar Hajiya cikin damuwa. Gyara zama ya ce, "Hajiya, wallahi wallahi duk abin da kike so ina son shi. Ina son na faranta miki, na ga na miki abin da za ki ji daɗi." "Na san haka Samir, kuma kana yi min, ina kuma jin daɗi. Allah ya maka albarka," cewar Hajiya cike da tausayin ɗan nata. "Hajiya, na kuma saɓa wa umarninki. Na saki matata ɗazu. Wallahi Hajiya, ita ma na fi ƙarfinta wallahi Hajiya. Yau aka sallamo ta daga asibiti sakamakon fin ƙarfinta da na yi. Hajiya, in baki yadda ba ki tambayi Mubashir, don Allah kar ki min baki," ya faɗi yana riƙo ƙafafuwanta yana kuka.
Rintsa ido Hajiya ta yi, hawaye na biyo idanuwanta na tausayin ɗan nata. Tabbas tun yana ƙarami tana mamakin girman zalmalolin shi, amma a lokacin ta yi tunanin in ya girma abin zai rage, ashe ba haka ba ne. Ɗago masa kai ta yi, ta sa hannu tana share masa hawayensa ta ce, "Daina kuka Samir, ba zan taɓa yi maka baki ba, saboda komi da za ka samu haka ba zai canza ka ba daga zama ɗana. Ka kwantar da hankalinka, ka natsu, ka ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ka insha Allahu. Allah ba zai kunyata mu ba. Tabbas akwai dalilinsa na yin ka haka," ta faɗi cikin sigar ƙarfafa masa gwiwa.
"Na gode Hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana Hajiyata," ya faɗi cikin matsanancin farin ciki. Ya jima a gidan na Hajiya yana jin wani sanyi a ransa, don Nusaiba daman ya sa a ransa sun rabu har abada, shi sa rabuwar tasu bata wani tsaya masa a rai ba, kamar zulumin yadda mahaifiyarsa za ta ɗauki maganar. Iyayen Nusaiba, Mubashir har gida ya je ya ba su haƙuri, kuma sun fahimce shi, suka yi addu'an Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Samir Hadi Makama shi ne ainihin sunan shi, ɗan kimanin shekaru 35 da haihuwa, haifaffen jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, a wata anguwa mai suna Badiko. Samir ya girma ya yi karatu a fannin Business Admin a can ƙasar China, inda ya halarci tarurruka daban-daban don bunƙasa tattalin arziki da sanin dabarun kasuwanci a can ƙasar China. Tare suke da amininsa Mubashir, wanda komi nasu tare suke, har karatunsu duka a guri guda suke yin sa. Iyayensu abokanai ne, kasancewa maƙwabtan juna ne don anguwarsu ɗaya, shi sa ko da yaushe suna tare. Samir ya mallaki babban kamfanin yin takalma da jaka da ya yi suna a Najeriya, da yake da ma'aikata sama da 500 da ke aiki a ƙasansa. Mahaifin shi ya rasu inda ya bar su su shida, maza uku mata uku. Samir shi ne ɗa na biyu a gidan mahaifinsa. Babban yayansa soja ne mai suna Sulaiman, sai Samir ɗin, sai Fatima, Aisha, Bilal, sai autarsu Marwat. Samir ya yi auren fari tun yana da shekara 20 a duniya, kasancewar shi mabuƙaci ne, ya sa iyayen shi suka yi masa aure da wuri, sai dai tun a daren farko amarya Hafsa ta gudu tun kamin a kai ga raya sunna saboda tsorata da ta yi da girman zalmalulin shi. Wasa-wasa haka ya ta aure suna rabuwa da matan duka sakamakon ya fi ƙarfinsu, har zuwa kan Nusaiba wacce ita ce matarsa ta 10. Tuni jama'a suka ba shi suna mai auri saki, wasu kuma su ce mai auren ɗanɗano. Duka dai ya toshe kunnuwansa don bai son damuwa ta yi masa yawa. Amintar da ke tsakanin Samir da Mubashir aminta ce da ba kasafai ake samun mai ƙwari irin ta ba. Duk suna son junansu tsakani da Allah, shi sa Mubashir ke tausaya ma aminin nasa bisa halin da ya tsinci kanshi a ciki. Kuɗi, kyau, ilimi, wayewa, ba wanda ba shi da shi, amma haka bai sa duniya ta ruɗe su wajen neman matan banza ba. Shi sa suka yi burge jama'a da yawa. Samir mutum ne mai sanyin hali saɓanin Mubashir da ke da zafin rai, shi sa wani abin an masa sai dai shi Mubashir ɗin ya ji zafi ba dai Samir ɗin ba.
Mutumina, wasa-wasa fa yanzu watanni 6 kenan da rabuwarka da Nusaiba.
Wallahi duk kayi rama saboda kullum kana azumi, cewar Mubashir yana kallon Samir cikin tausayawa. Murmushi Samir ya ce yana dafo shi, to Mubashir, wani aure kake so in yi ita ma mu rabu a ci gaba da aibanta ni? Ai gara kawai na haƙura gaba ɗaya, ya faɗi yana murmushi. Rayuwa ba za ta yiwu ba aure ba Samir. Dole ka sake aure saboda shi ne cikar kamalar duk wani musulmi, cewar Mubashir. To wai kai da kake ta batun in yi aure ba gwara ni ba na taɓa kwatanta auren ba? Kai fa ko sau ɗaya baka taɓa yi ba. Ko kuma wahayi aka yi maka na cewa abokinka kawai za ka aurar ban da kanka? Dariya suka kwashe da ita su duka suna tafa.